Ƙara? Ok, har yanzu baya yin ƙara. To yanzu fa jama'a, yanzu akwai ƙara? Yanzu akwai ƙara? To yanzu fa yanzu yana ƙara? To alhamdulillah, yanzu yana yi ba? To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmai, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikon shi ya yi ƙaddarawarsa ya ainihin ƙara tara mu a cikin wannan kafa ta Facebook da muke haɗuwa muke tattauna abubuwan da zai taimake mu ya taimaki wato addininmu. Da farko ɗazu za ku ga cewa na yi wani bidiyo. Wannan bidiyon da na yi ya zamanto cewa bidiyon baya babu ƙara, wanda na kafa hoton wani munafikin yaro wai da ake kiran shi wai Bashir As-Salafi. Dama ina da labarin mara kunyan yaro ne, kuma irin yana da irin ɗabi'a ta rashin kunya da gatsali da irin raina shi ma irin manyan malamai da sauransu. Shi yasa yake ganin cewa abin da ya taɓa Afakalla isla kamar shi ma abin da yake taɓa shi ne a Zaria. To abin da nake so ka sani, na san zaka ga wannan bidiyon, in kana jin cewa baka da kunya, to ita shi ta rashin kunya ba wai a littafi ake samun ta ba. Kawai in ka sha kwana kawai ka sa ka nemo bakin glass kawai, to yanzu kawai zaka bullo kuma zaka yi duk irin kalar rashin kunya da kake ji. Mu ne yanzu zaka ce mana mu sakarkaru? Mu ne zaka ce mana wannan abin da muke yi sakarci ne? Saboda kawai kana so ka shigo da wani fage na munafurci. To abin da nake so in gaya maka, Bashir sunanka ne ko wane ne a Salafi, abin da nake so in gaya maka da shi shine, in kana so ka shiga cikin dagar ne, to ka daina zigzag, ka daina zagaye, kawai ka fito fili ka ce kai ka shigo cikin wannan dagar kuma kana so ka ba shi wannan wato kariya. To a nan wurin ne shine sai mu fito maka asalin mutane. Ka tambayi maluman da suke Zaria, duk wasu malamai da suka shahara mafi akasarinsa a Zaria sun san mu, mun san su, muna da kyakkyawar alaka. In kai baka san mu ba, to ka tambaye su, za su baka labarin wane ne mu. Har mu zaka kalla ka ce mana sakarkaru saboda munafurci, ka ce wai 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 ba mu je mun same shi mun ji me uzurin shi ba da sauransu, saboda munafurci. Duk abin da ake a social media nan kana kallo, amma da yake munafikin yaro ne kai, kana so ka fake da wannan martanin ka ce za ka shigo da wani abu da sauransu. Kai ɗin da kake gani har kake cewa illar social media, kai a ina ne kake wannan maganar? Kai shikenan, kai baka cikin wanda suke tare da wancan ɓangaren, baka cikin wanda suke tare da wannan ɓangaren, kai munafiki ne, kai kana tsakiya, kai kana tsakiya, kana neman mutanen da za su mara maka baya su ce wallahi ni ma haka na gani, wallahi ni ma haka na gani. Ka kalli idan mu, ba mu shigo cikin wannan dagar ba sanda muka shirya. Ba mu shigo cikin wannan dagar ba sanda muka shirya, kuma mun shirya duk wani ƙalubale wanda zai ce muna neman shuhura, wanda zai ce ba mu da aiki sai raddi, wanda zai ce kaza kaza kaza, duk mun shirya kaf. Muna kuma daidai da duk wani munafiki. Ai akwai ire-iren ka wanda su ba su ce komai ba, su suna kallo ne, suna jin daɗin inda ake fafatawa, suna nan amma ba su ce komai ba, saboda sun san in suka fito suka ce za su yi magana, duniya ba za su ƙyale su ba. To saboda haka, Malam Bashir ne sunanka ko waye sunanka, ka shiga taitayinka, ka kiyaye, ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Wannan rashin kunyan da kake yi ma malamai a Zaria, in ka ce za ka shiga cikin wannan dagan, ba za ka ji da sauƙi da mu ba, ba za ka ji da sauƙi da mu ba. Wannan kenan, ka ji wannan abun na farko kenan. Da ban so in tanka maka ba, amma na fahimci cewa akwai mutanen da suke ganin cewa akwai buƙatar cewa a ce wani abu akan lamarinka, shi yasa ka ga har na ma yi magana da sauransu. Wannan abu kenan na ɗaya. Sannan abu na biyu, akwai mutanen da suke cewa wai wannan abun da muka fito muke yi ɗin nan, wai abu ne wanda zai zamanto cewa kaman abun kunya ne a tsakankaninmu, bai kamata mu fito muna wannan rudud ɗin, muna kaza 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 ba. Duk wanda ka je yana faɗin wannan maganan ko, wallahi ka cire ɗaya Kar ka raba ɗayan biyu, munafiki ne. Munafiki ne. Duk abin da kaga an fito, don Allah jama'a, mu ne muka buɗe ƙofar mu yi ma Afakalla raddi, ko kuma Afakalla ne ya buɗe ƙofar da aka fara mashi wayannan rududin. Yanzu misali, akwai ɗaliban da suka zamanto cewa sun nemi taimakon kuɗi, sun nemi taimakon kuɗi. Bayan sun nemi taimakon kuɗi, duk ƙanƙantan kuɗin nan, ko da kuɗin nan dai ya zamanto cewa ba wani abu ba ne, amma sun nemi taimakon kuɗin nan kuma sun je sun kai, kuma an shaida an kai. To yanzu ka ƙaddara cewa kai lokacin da ake neman taimakon kuɗin nan kai ka ba su, ka aminta da su, ka ba su. Sannan yanzu shi kuma ya fito daga gidan gyaran hali, sai ya zo ya ce duk wanda ya lissafo wasu mutane daban ya ce su suka taimaka mishi, duk wanda suka zo suka kawo, suka ce sun kawo wani gudunmawa ko wani taimako gidan shi saɓanin wayannan mutanen da ya lissafa, ƙarya ne suke yi, ba abin da suka kawo. Dan girman Allah, kai zaka yadda da wayannan mutanen da ka je ka ba su kuɗi suka je suka kai? Mutanen da suka nemi taimako, yanzu kamar Malam Ali ya nemi taimako a social media a page ɗin shi na a taimaka ma Afakalla yana cikin wani yanayi, kuma wasu mutanen sun ba da taimako, kuma ya ɗauki wannan taimakon ya je ya kai gidan su Afakalla. Yanzu Afakalla ya fito ya ce ƙarya ne, duk wanda suka ce sun bayar da taimako ba su bayar ba banda wa'annan mutanen da ya lissafo. Dan Allah, za ka yi shiru ko za ka fito ka barantar da kanka a kai? Me yasa mutane kuke son su san zuciya? Inda ba kuke kallon wannan abin fa zai zo ya wuce, fa zai zo ya wuce. Mu murnan da muke da roƙon Allah da muke yi da Allah yake nuna ma Dr. Idris munafukan da suke manne da shi wanda ba ƙaunar shi suke yi ba, munafukan da suke iban sirrikan shi, wanda ya zamanto cewa suke zuwa suke haɗa shi fitina da wasu malamai. Wannan da muke munna Allah subhanahu wataala yake bayyana su, su ne fa wanda muke munna fa, muke godewa Allah, muke godewa Allah, kuma muke ƙara wato haska ma al'umma da sauransu. Yanzu misali ka kaddara, yanzu kaddara tun da aka yi wannan maganar daga ranar zuwa yau, kaga Dr. Idris ya yi magana? Saboda ba shi da labari, ba shi da lokacin mahaukacin nan. Ai kaga Dr. Idris bai ce komai ba. A irin tarkon da kuke ta yi masa, kuke ta jira ku ji ya so ya faɗi wani magana, bai ce komai ba, kuma har a mutu Dr. Idris ba zai ambaci kalmar Afakalla a bakin shi ba, saboda shi baya gaban shi. Dama ka ji tsoron sharrin mutumin da ka kyautata masa, ka ji tsoron sharrin mutumin da ka kyautata masa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake faɗa cewa innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Afakalla ya ce abin da Dr. Idris ya mushi ko iyayen shi ba su masa ba. Ya ce ko iyayen shi abin da Dr. Idris ya masa ko iyayen shi ba su mushi ba. Amma yau ba gashi ya juya masa baya ba. Sannan saboda mu kun mayar da mu wawaye marasa sanin ya kamata, muna kallo ya ɗauko hanyar ci masa mutunci, sai mu sa mishi ido, sai mu sa mishi ido ya ci mutuncin shi. Kuna ɗauka kuna faɗin cewa kuna cewa bai kamata haka ba da sauransu, yana ɗaukan wasu abubuwa. Wannan idan mutum ya zo ya yi maka magana, abin ya yi maka ƙazafi, ya maka abin da ba daidai ba, dole ka fito ka wanke kanka. Amma idan baka fito ka yi magana ba, wawayen jahilai sai su ɗauka cewa haka ne. Ka gaya mana dalilin da zai sa ba za mu fito mu yi magana akan wannan maganar ba. Ta ina ne zai zamanto cewa ba za mu fito ba? Lokacin da Dr. Idris ya fito, da ya zo majalisi ya faɗa ya ce zai yi magana a fitar da Afakalla. Ya faɗa ya ce zai yi magana za a fitar da shi, kuma ya yi magana da Attorney General, in banda cewa babu aiki ma da an fito da shi. Yanzu duk wanda ya ji wannan maganar ya tabbatar da cewa Dr. Idris ba zai sa ido ba, kuma dama duniya, duk duniya Afakalla ba shi da gatan da ya wuce Dr. Idris. Kuma dama shi Dr. Idris din shi ne ya fi cancantar ya fitar da Afakalla a cikin wannan yanayin da yake ciki, bi ma'ana ya je ya karɓo shi a hannun hukuma, shi ne dama ya kamata ya je ya karɓo.
To saboda haka kuma lokacin da ya zo ya faɗa ya ce tabbas, tun da dama ai duk abin da ya shafe yake da alaƙa da matsalar Afakalla, tun da an kammala na Dr. Idris, shi ma nashi an warware. Duk da ɓaramɓaraman da yake dinga yi da sauransu, shi ya je ya dinga yi da bakin shi. Amma duk da haka kuma ana alakanta shi da Dr. Idris. Dr. Idris ya fito ya ce zai fito da shi, za a je a fito da shi, zai yi magana a sake shi. Yanzu kuma ya zo kan mimbari, ya zo ya ce a kan mimbari, ya zo ya ce in ba wa'annan mutanen ba, duk wanda ya ce ya fitar da shi ƙarya yake. Da wa yake? Da kuke cewa mu mu shiru ba za mu yi magana ba, da wa yake? Ku fito ku faɗa da wa yake yi da yake cewa wannan abun. Kuma tun daga farkon maganar shi, tun daga farko zuwa ƙarshe, ka gaya min guri guda ɗaya da Afakalla wanda ya zamanto cewa ya zo ya ambaci Dr. Idris, da ku kuke cewa a yi shiru a ƙyale shi, ya yi zo ya yi wa'annan abubuwan da sauransu. Shi ya buɗe ƙofar wannan maganar kuma ya zuba shubuhohi. Kuma duk wani wanda yake da alaƙa da wannan shubuhohin da ya zamanto cewa ya zo ya fesa, ya bayyana su, ya faɗa, dole in kana da alaƙa kai ma ka fito. Duk wanda ya yi bidiyon nan yana da alaƙa da maganganun nan da ake. Wanda suka zamanto ba su da alaƙa, kaga sun fito sun yi magana ba su yi ba. Yanzu mu da kuke zargin mu cewa ba mu mashi ta ƙarƙashin ƙasa ba, nan fa Afakalla fa ya zo ya zazzage mu fa, ya ce mana mun zo mun ci abinci, mun zo mun ci balangu, mun yi wane ne, mun yi wane ne. Da na ga fitinar ta taso haka babu shiri, na tashi daga nan Jos, na kama hanya na tafi Bauchi. Na je na samu Afakalla, muka zauna, na nuna mashi kuskuren shi da ya yi wannan abun da sauran shi. Shi ma kuma ya gane cewa ya yi kuskure akan wannan abun. Haka kuma na tashi daga nan wurin, ina dawowa gida, kwana na ɗaya, na kama hanya na tafi Kano, wa inda ya je ci mutuncin nasu. Na je na ba su haƙuri, na ba su haƙuri, suka ce sun haƙura kuma ba za su taɓa sa baki ba, za su sake, duk da ya ci mutuncinsu, amma ba za su taɓa ce uffan akan maganar shi ba. Sun riga da sun rufe shafin shi, ba za su ce komai ba. Kuma na dawo na zo na tabbatar mishi cewa na je na yi magana da su kuma sun haƙura, kuma magana ta ƙare, kuma har yau ba su ƙara ta da wannan maganar ba. Sannan mu ne kuma za a ce ba ma son zaman lafiya? Mu ne wanda za a zo a kira a ce wai ba ma son a yi abu na ƙarƙashin ƙasa? Sannan fa wannan fa da yake ya shirya makirci, akwai wasu abubuwa da ya shirya na zalunci, na rashin kirki, har gida fa aka tafi aka je a jajanta mashi ba. Kar ku manta fa, ku fahimta, lokacin da Afakalla ya turo wannan voice ɗin daga gidan kurkuku, da Abu Aisha ya zo ya karanta wannan voice ɗin, ina jin mu biyu ne kawai muka mishi martani. Mu biyu ne muka mishi martani. Amma duk ɗaliban da suke jikin Dr. Idris babu wani wanda ya fito mishi martani dangane da wannan voice ɗin da ya yi. Sun saurara, sun ce su saurara, bari su gani ya je ya dawo su zo su tabbatar. Sannan bayan ya dawo ɗin kuma suka tafi gida su je su tattauna da shi. Tun daga gidan ya fara musu fitsara. Tun daga gidan ya fara musu fitsara. Bai je ba a je ko ina ba. Haka suka tashi suka tattara suka tafi suka bashi guri. Sun nuna sun je su nuna mushi abubuwa ne, jarrabawa ne ya fito kaza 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 kaza. Amma tun daga gurin ya fara fitsara, ya fara rashin kunya, ya fara fesa musu wani ɓangare daga cikin rashin mutuncin da ya shirya zai yi. Sannan kuma kun zo kuna maganan cewa wai wai a ƙyale shi ya yi ta wannan fitsarin da sauransu. Wallahi haukan shi bai kai a ƙyale shi ba. Wallahi ko a turu yake, a turu da kake kallo, in zai yi magana mutane su fahimci maganar shi, wallahi in ya faɗi ɗaya sai mun faɗa mushi. Har yanzu fa ba mu tattauna akan kadiyar Afakalla ba. Wallahi har yanzu ba mu tattauna ba. Duk wannan abubuwan muna shafa ne da sauransu. Wasu suna cewa wai ya kai ziyara a wajen kakan shi, ya kai ziyara wajen kakan shi. Wai to yanzu wai wannan kai ziyaran da ya je kai ziyaran shine laifi ko wane ne da sauransu? Ya je kai ziyara, ai mu ba 'yan ɗariku ba ne. 'Yan ɗariku ne shine in kana ɗarikar wannan, in kana Ƙadiriya, ba za ka je ka kai ziyara wajen me yake da suna, ba za ka kai ziyara wajen 'yan Tijjaniya ba, 'yan Tijjaniya ba zai kai ziyara wajen shehinan Ƙadiriya ba. Amma mu da yake mun san wannan ba addini ba ne, sai dai in bata kama mu kai maka ziyara ba. Amma abin da muke faɗa, me yasa tintini wannan ziyarce-ziyarcen ba a kai shi ba sai yanzu?
Me yasa tuntuni ba wannan ziyarce ziyarcen ba a kai shi ba sai yanzu? A nan ne gizo yake saka. So haka ziyara wannan babu wani wanda ya hana shi ya je kai ziyara, ya je ya kai ziyara, ya yi gaisuwa, ya yi duk abin da ya ga dama ya je yi. Amma me yasa sai a yanzu ne yake zuwa je kai? Sannan kuma me yasa duk sai mutanen da yake ganin Dr. Idris yana da matsala da su a fahimtar shi, su ne mutanen da ya zamanto cewa yake ambatowa akan mimbari, yake nunawa cewa su ne mutanen kirki, bayan da shi ne ya zo ya ci mutuncinsu? Bayan da shi ne ya zo ya ci mutuncinsu. Ok, dama da awar da shi Afakalla yake yi da kuke ganin mu samu shi ido mu ƙyale shi, dama a shaida awar ta ma ta ramuko ce. To ku da kuke ba Afakalla shawara, ku je ku gaya masa cewa duk cin mutuncin da ya ma Ɗahiru Bauchi, ya je ya nemo bidiyoyin ya goge. Duk wannan cin mutuncin da ya masa, da cin mutunci da zagin shi da ya yi da wasu abubuwa da sauransu, dama ƙazafi yake masa, to ya je ya nemi wa'annan abubuwan ya je ya goge, ya gaya wa duniya cewa wannan abubuwan da ya yi dama ba akan gaskiya yake yin shi ba. Dama yanzu ya faɗa ya ce wai yanzu ne za ku ga karatu, bi ma'ana da can iya shege yake yi, shi ma ya san iya shege yake yi. Ya san da can wancan baragada yake yi, ba karatu yake yi ba. Yanzu ne tunda alhamdulillah mu muna ma wannan hukumar godiya, domin ko banza alhamdulillah yanzu ya dawo, kuma duk da cewa akwai yana da buƙatar a ƙara kai shi a ƙara duba shi, amma dai yanzu ya ƙaddara cewa wayannan maganganu da yake sakan bakin da yake yanzu zai gyara, yanzu zai yi karatu na ƙwarai. Alhamdulillah gidan yari yayi daidai, yayi daidai, yayi daidai. Kuma kun ji cikin hutubar Afakalla ya faɗa ya ce yana cikin ƙoshin lafiya, kullum sai ya ci abinci da nama. Waɗanda kuke cewa ko kuma Afakalla yana cikin wani yanayi, yana cikin tashin hankali, ba a san me yasa yake faɗin wannan ya turo da wannan saƙon ba, yanzu to kun ji. Amma kun san abin da na rufe muku da shi? Kun san abin da na rufe muku da shi? In Allah ya yarda ba za mu sake fitowa mu yi magana akan Afakalla ba. Daga wannan bidiyon ba zan sake fitowa yi magana akan Afakalla ba. Wannan shine magana na ta ƙarshe akan shi, sai dai in yayi wani magana. In ya fito yayi wani magana, to a wannan lokacin muka ga a cikin maganganun shi muna da ta cewa za mu fito mu ce. In muka ga ba mu da ta cewa kuma shikenan za mu ƙyale shi. Amma ku ji wannan maganar da kyau, ku dinga kallon shi, ku nutsu da kyau da idon basira, ku nutsu da kyau da idon basira, ku kalle shi ku gani. Duk cikin ɗaliban Dr. Idris ba a zaɓi kowa an jawo shi a yi amfani da shi wajen a ga cewa duk makirce-makircen da aka ma Dr. Idris a yi mushi wannan, a mushi wannan, a fara daga ya yi ma manzara sallama su'ul adab, ko kuma bai ma manzara sallama ya yi mishi muguwar uslubi, har aka dawo public disturbance, har aka dawo ya raina kotu, har aka dawo wane ne, duk aka dinga gangarowa, aka dinga gangarowa. Kun ga duka Allah subhanahu wataala yana tsallake shi. To yanzu final destination din da ake so, tunda duk wa'ancan abubuwan ba su yiwu ba, to yanzu bari a duba aqrabun nasu ilai, mafi kusantar da ya zamanto cewa mu shine mafi kusancin shi, to bari a yi amfani da shi don ya zamanto cewa a kare Dr. Idris. To tunda Allah bai kare shi ba, wallahi tallahi dan adam ba zai iya kare shi ba. Kuma dama dole manzala sallama a rayuwar manzala sallama mun gani manzala sallama yayi rayuwa da munafukai, yayi rayuwa da munafukai, irin munafurcin da ya zamanto cewa al'umma suka zamanto cewa suke yi. Manzala sallama yayi rayuwa da wato ainihin wato munafukai. Ba irin cutarwar, kun ga irin cutarwar da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ma manzala sallama, amma daga ƙarshe ina ne makomashi? Sauraka wallahi muna maka albishir da kai da duk wanda suke ɗaure maka gindi suke ƙarfafa ka, domin wanda suke bayan da Afakalla yanzu wallahi tallahi Allah kaɗai ya san suwaye a bayan shi. Kan kuka gani amma ba ku ga jelar ba. Yanzu yau da Afakalla zai nuna muku wayan shi yanzu da kuke kallo, da zai ɗauko muku wayan shi, wallahi za ka sha mamakin daga cikin maluma zuwa cikin jahilan gari zuwa cikin kaza kaza da suke ƙarfafa shi akan wannan rashin mutuncin, suna nan da yawa, suna nan da yawa. Amma kun san menene jama'a abin da nake so in gaya muku da shi?
Ku sa dakta a cikin addu'a. Bayan kun sa dakta a cikin addu'a, sannan kuma shi kanshi wato Afakallah, ku roƙa mashi Allah, mu ba fatanmu ya lalace ba, ku roƙa mashi Allah wannan matsalar da take damun shi a cikin ƙwaƙwalwa, Allah ya yaye mashi ita, domin sanyi ya wuce, sanyi ya riga da ya wuce. Bai kamata a ce a irin wannan tsananin zafin a ce irin wannan ciwon yake tasowa ba. Ku roƙa mashi Allah, Allah ya bashi lafiya. Bayan kun roƙa mashi Allah, Allah ya bashi lafiya, kuma ku roƙa ma Dr. Idris Allah cewa duk wani makircin da ake ƙulla masa, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah ya bayyana masa. Wallahi wallahi Dr. Idris ikon Allah ne. Allah ajiyar Allah ne Dr. Idris a bayan ƙasa, wallahi ajiyar Allah ne. Wani makirci ne Dr. Idris ba kula mashi ba a ƙasar nan? Wani kalmomi ne, wani cin mutunci ne, wani ƙazafi ne ba a yi masa ba, amma bawan Allah nan ka dube shi daram, la ilaha illallah. Yana tsallake wannan jarrabawar zai koma wannan, yana tsallake wannan jarrabawar zai koma wannan. Wai kuma kun san duk laifin shi jama'a? Kun san laifin Dr. Idris? Wallahi laifin Dr. Idris kawai shine ya ce kar a haɗa Allah da wani wajen bauta. Ya ce kar a haɗa Allah da wani wajen bauta. Kawai shine laifin shi, shine laifin Dr. Idris. Dr. Idris ya fito ya ce kar a haɗa Allah da wani wajen bauta, a yayin da ya zamanto cewa maluma da yawa suka koma, wasu suka canja yanayin wa'azinsu, wasu suka canja yanayin mu'amalarsu, wasu kaza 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 kaza, ba don komai ba saboda kawai ya ce a bautata wa Allah shi kaɗai, kar a haɗa Allah da wani. Shine ya zamanto cewa laifin shi, shine ya zamanto cewa laifin shi. To bi iznillahi ta'ala Allah zai ba shi kariya, insha Allahu ta'ala Allah zai ba shi kariya. Kuma in ma zaɓo ka aka yi, wallahi sun yi kuskure, sun yi kuskuren zaɓo ka, domin bai kamata su zaɓo mahaukaci ba wanda kai tuntuni kowa, wallahi mutane da yawa sun shafe ka a cikin tarihi, darajar da ta yi sun kake ci. To in ma zaɓo ka aka yi kai wannan aikin, wallahi al'umma sun riga da sun gane ka, ba wani wanda zai tsaya yana wahalar da kanshi yana ɓata kai, domin dama tuntuni an san inda aka ajiye ka, an riga da an san inda aka ajiye ka. Saboda haka babu dama wani ne aka je aka ɗauko wani mai hankali nutsatse daga cikin ɗaliban dakta ya fito yake wannan abun, to za a zo ana mamaki. A ce yanzu wannan ya zo yi wannan abu, wannan ya zo yi wannan abu, ya zo yi wannan abu, ya zo yi wannan abun da sauransu. To saboda haka sai ya zamanto cewa kai ne ya zamanto cewa ka zama zakka. To wannan dama kuma wannan ai a rayuwa wannan dama is normal. Amma dai ina ƙara maimaitawa jama'a, ku ji, ku dage da addu'a, ku dage da addu'a. In akwai wani shari a tattare da Afakallah wanda bai bayyana ba, mu dage da addu'a, mu roƙi Allah, Allah subhanahu wataala kar ya bar shi ya isa inda yake so ya isa, kar ya bar shi ya shiga inda yake so ya isa. Kuma ɗarika da kaje ka karɓa yau, ɗarika da kaje ka karɓa yau, muna maka addu'a Allah ya ganar da kai, Allah ya fahimtar da kai, Allah ya ganar da kai, Allah ya fahimtar da kai. Yanzu abin da ya rage kawai mu ganka kana wazifa, mu ganka kana wazifa. Wannan shine zaka nuna mana cewa kai kana so ka kula da Dr. Idris. Ka fito ka nuna mana cewa yanzu kawai Juma'a mai zuwa ko kuma ranar Juma'a mai zuwa mu ganka wajen zikirin Juma'a. Wallahi in kai haka ne za mu tabbatar da cewa eh ka ɗauko hanyar gaskiya. Mu ganka ranar Juma'a a wajen zikirin Juma'a, to wannan shine zai sa mu tabbatar da cewa abin da gaske kake. Kuma ran Juma'a ka sanar da cewa a masallacin ka ka ɗauki masallacin nan yanzu ka danka, dan da lokacin da su Balalo suka kai maka farmaki sai ka ce wai ai yanzu masallacin ma nasu ne su kake jira. To yanzu muna jira wa'annan yanzu ka zo da ka zo da ainihin wato ranar Juma'a mu ganka a wajen wazifa. To wannan shine zai tabbatar mana da inda ka dosa. Wannan shine zai tabbatar mana da inda ka dosa.
Wala jama'a, na so in ba ku dama ku yi tsokaci akan wannan kadiyar, don mutane da yawa suna magana akan cewa a ba su dama, suna da abin faɗa da sauransu. Amma ku yi haƙuri, insha Allahu ta'ala za mu samu lokaci in Allah ya so yarda za mu ba da dama mutane su ba da shawarwari kuma su tofa a me yake da suna, wato shawarwarinsu, su tofa yawo a cikin wannan kadiyar da ta zama cewa take tafiya. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya samu zamanto masu wato sabati a cikin wato a halin da ya zamanto cewa muke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu zamanto jajirtattu, mu zamanto mu yadda cewa duk wani jarrabawa da ka shiga Allah ne zai fitar da kai, kuma mu yadda da cewa ƙaunar da ta Idris da muke muna mashi ƙauna ne ta gaskiya, ta amana, ba muna raɓan shi ba ne don mu samu ɗaukaka, ba muna raɓan shi ba ne don mu lalube mashi kuɗi, ba muna ƙaunan shi ba ne don kaza don kaza. A'a, muna yi ne tsakaninmu da Allah. Mun shiga cikin lamarin Dr. Idris saboda mun ga makiya Allah, makiya addinin musulunci, makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kawo masa farmaki, suna su cutar da shi. Saboda mu dage mu roki Allah sabati, mu dage mu roki Allah sabati. Insha Allahu ta'ala kuma Allah subhanahu wata'ala zai kare shi, kuma Allah subhanahu wata'ala zai ba shi kariya. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. In akwai abin da na yi na kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.